Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure kashi na 32. Ta ja tsaki tana faɗin wauta da rashin hankali. Shikenan dan ya ɗauki gogo ya kai ta asibiti da kuɗinki, sai ki ce masa dan me? Ya bani haushi wallahi. Wallahi ni ma baki je da raina ya ɓaci ba. Wannan ai shiriri ta ce. Rashin lafiya ai ta wuce komai. Kuma ko dukiyata za ta ƙare akan nema gogo lafiya, anti ya gana wallahi ba zan damu ba. Ta girgiza kai tana cewa ƙwarai kuwa, ai ido ba mudu ba ya san kima. Mama yau gogo ce ba ta da lafiya? Na dube shi, ya zuba min ido da yanayin damuwa a tare da shi. Na ce eh, ita ce, amma jikin da sauƙi alhamdulillah. A sanye ya ce mama idan za ki je zan bi ki dan Allah. Ya faɗa muryarsa har tana rawa. Sai ya bani tausayi, ni ma na ji idona ya ciko da ƙwalla. Dama daurewa kawai nake. Haka muka karya da dafa har yaran, su ma gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi gani yadda muke cikin alhini da damuwa. Yusuf dai ya takure a kusurwar kujera har da kuka, sai da antiya gani ta rarrashe shi tukunna ya yi shiru. Garba almajirin antiya gani ya shigo ya ajiye robarsa a bakin kicin, ya shigo falon muka gaisa. Antiya gani ta ce ya sauri ya zuba ruwa a duro, amma kafin nan ya fara wanke shi. Har ya juya zai fita sai ya tsaya yana kallon Yusi. Ya ce ka je in ji wannan ɗin nan, ya ma sunansa? Ya tsaya yana tunani. Fadila ta ce baƙon da suka zo tare? Da sauri ya ɗaga kansa yana ci gaba da cewa eh, shi ya ce na kira shi yanzu, ya je babansa ya kira waya za su gaisa. Na dubi Yusi da mamaki a tare da ni. Dama duk safiya yana kiran waya don su gaisa. Da farko da Garba ya ce ya je, na ɗauka suka yi rajin ne ke buƙatar wani abu bayan karin kumallon da aka kai masa. Yaron ya tashi da saurinsa sai na dakatar da shi ina faɗin Yusi, dama baban yana kiran waya kuna gaisa kullum? Ya ce eh, wata rana ma har ya ce na ba su Arif da Sultan su gaisa. Ko Arif? Ya faɗi yana kallonsa. Ya ce eh haka ne, har ya ce a gaishe da ku baki ɗaya. Na gyaɗa kai da mamaki fal tare da ni. To shin wai mai mutumin nan yake nufi ne? Ni ba ma ga amfanin zaman saka raji a tare da ni ba. Kuma yaro dai ni na haifi abina, ba za a yi wannan munafuncin da ni ba. Ka sake ni, amma ka dinga bibiyar ‘yan uwana har da yaron da na haifa da wani namijin? Na ce to kuma ka zauna ba za ka je ba. Da sauri anti Agana ta ce a kan me? Na yi shiru kawai ina kallanta da mamakin neman dalilin da take wanda ta fi kowa sani. Tana kurɓar kunun gyaɗa da ta tsiyaya a kofi ta ce ki ƙyale shi kawai ya je. Idan kuma ba so kike ki fito da komai fili ba. Ta inda ya fi ki wayo kenan. Yadda yake tafiyar da lamarin a siyasance sai ki zuba ido ki ga iyaka gudun ruwansa. Na yi shiru ina nazarin maganarta. Ni dai da ta bar ni zan datse alaƙar ne daga yau ɗin. Shi ma suka rage in sallame shi don ban ga amfanin zamansa a tare da mu ba, illa ɗora masu gidan nauyi da ya. Kimanin minti 20 yaron ya da fita sai gashi ya shigo ya zauna yana kallon anti Gana. Ya ce baba ya ce na gaya miki zai kira ki yanzu. Da sauri ta ce to shi kenan Yusufa. Kawai na saki baki ina kallon ikon Allah. Gaba ɗaya abincin ma da nake ci sai ya fita daga raina, na zuba mata ido a lokacin da ya kira ta suna magana akan rashin lafiyar gwaggo. Anti Yagana ta saki jiki da baki tana ta jaddada masa yadda gwaggon take jin jiki, har da ce masa tana kwance ba ta iya ko motsa komai na jikinta. Da yake a hansuri ta sa wayar, ina jin muryarsa tare yana cewa ni muna gaisawa da Yusufa sai na ji ya fashe min da kuka. Ko da na tambaye shi shine yake gaya min kakarsa ce babu lafiya. Kukan yaron ya ɗaga min hankali ƙwarai da gaske. Dalilin da ya sa ma kenan na kira ki, domin in tabbatar ya gaya min duk yadda aka yi. Zan yi waya asibitin malam ɗin. Duk abin da ake buƙata game da mara lafiyar ba zai gagara ba. Idan ma gado za su bata hakan zai fi sauƙi. Allah ya bata lafiya. Anti Yagana tana amsa da amin ya Allah, mun gode sosai da kulawa. Allah ya ƙara arziki da wadata. Suka yi sallama ta jiyo tana kallo na. Raina a tsananin ɓace na miƙa hannu dukansu ba su ankara ba daga ita har Yusin. Na kife shi da marin da na tabbatar zai gigita shi. Ilai kuwa a kiɗime ya tashi ya hanya waje hannunsa dafa da kumatunsa. Hawaye suka fara kasa tsere a kuncinsa. Anti Yagana ta rufe yadda faɗa tana faɗin sai kin je kin tsayar masa da idanu haka kawai saboda zalunci. Shi ne zaki kifa masa wannan mugun marin me ya miki? Laifin dai ba zai wuce ya gaya mijinki magana ba. Shi ne zaki lahanta shi? Na yi shiru ban tanka mata ba, kawai na tashi da zumma barin wajen. Yaron da ke tsaye a bakin ƙofa ya ɗauka dukansa zan sake ya fita a guje yana shashsheka. Ɗaki na shiga na zauna a gefen katifa kaina a ɗaure. Domin duk yadda na kai ga ganin na hasaso abin da mutumin nan yake nufi a kaina na kasa ganewa.
Shin wai ko ya manta da cewar ya sake ni ne? Wani irin munafurci ne wannan da neman lalle sai ya ɗora min laifi? Ka sake ni, ka fita daga sha'ani na mana. Wayata na ɗauka da sauri, kiransa zan yi domin na ji me yake nufi da ni. Kamar yana jiran kiran nawa, karaf ya ɗaga. A kaurara ba gaisuwa balle girmamawa, dalilin dai ya zubar da mutuncinsa a idona. Ba na son munafiki. Na ce, ban gane abin da kake nufi ba. Ko ka manta cewa yanzu babu wata alaƙa da ke tsakanina da kai? Ina ruwanka da bibiya abin da ya shafe ni? Gwaggo dai mahaifiyar mijina ce wadda mutuwa ta mana kutse ta shiga tsakani. Na tabbatar kuwa a duniya nan ba zan sake katari da namiji mai nagarta kamar sa ba. Kana ta bina da shari. Ka yi nan ka ɓata ni, ka bi nan ka ɓata ni. To ta Allah ba taka ba, ka ja tsimman rayuwarka. Ba ma buƙatar ko kwabanka. Ba na son munafurci. Cikin nutsuwa kamar bai ji zafin maganganuna ba, ya ce, ai na mai da ke. Dama na yi ne don ya zama gargaɗi a gare ki. Kuma ba don ke nake tsaye akan abin da ya shafe ki ba, saboda wasu dalilai ne. Ke kika haifi Yusuf, amma ya fi ki hankali. Kuma saboda shi ɗin na shiga lamarin. Ai na san kakarsa ce, ko ba ita ce ta haifi Aminu Salihi ba? Cikin takaici da ɓacin rai na furta, ban mai ba, wallahi ban mai ba, na saku, har abada ni da kai. Dama can ba a san raina akai ba, ba za ka tozarta ni ba wallahi, ko maza sun ƙare a duniya ba zan zauna da kai ba. Kuma ko mutuwa gogo ta, menene abin da ya dame ka? Babu ruwanka, ba na son munafurci. Na sake maimaita kalmar munafurcin domin na tunzura shi. Bai tunzura ba, a tsanake ce, sai kuma ki, ni dai na mai da ke, shekaran jiya ne sakin, jiya da safe kuma na ƙudure a raina cewa na mai da ke. Yanzu kuma na sanar miki. Don haka har yanzu kina ƙarƙashin iko na. Da sauri ya yanke wayar kamar ya san abin da yake bakina mai muni ne. Tabbas da bai kashe wayarsa ba, da sai ya ji ruwan ashar a kunnensa. Saboda yadda zuciyata take a tunzure. Na kasa motsi daga inda nake, gumi na yanko min tsabar tashin hankali. Kamar yadda ya faɗa, a musulunce na mayu, tunda ko jini ɗaya ban yi ba. Kuma ƙa'idar musulunci jini uku ne kafin na fita daga idda. Hawaye masu zafi suka fara karakai ne a kumatuna. Anti Yagana ta shigo ɗakin da karsashinta. Ganin yanayin da nake ciki sa ta ɗanyi sanyi. Ta tsaya tana fuskanta ta. Menene kuma? Tambayar da ta yi min kenan. Cikin kunci da takaici na ce, Anti Yagana, a wannan karan dole ne ki yi haƙuri in ɗauki mataki da kaina domin siyawa kaina mutunci. Yadda na lura da mutumin nan ba shi da mutunci ko kaɗan, kuma yana wa mata kallon wulaƙantattu. Idan ba haka ba, me zai sa ka saki mace haka kawai babu wata hujja mai ƙarfi saboda kawai jin daɗi? Gobe kuma ka ce wai ka mai da ita. Addini bai ce haka ba, Anti Yagana. Ki zauna ke kanki ki duba lamarin nan. Ki duba lamarin nan a tsanake. Kada soyayya da kike masa ta sa ki danne laifinsa. Ba daidai ba ne abin da ya aikata min. Jiki a mace ta ce, na sani wallahi Amina. Ko bayan ke wallahi tallahi babu wanda ya kai ni jin ciwon sakin da ya miki. Ni da na fahimta kamar ba shi da ilimin addini mai zurfi. Boko ce kawai take ɗawainiya da shi. Shi yasa ke ganin kamar abin da ya aikata ba laifi ba ne. Abu na gaba kuma kin san shi. Abin da bana sha'awa ya kasance da ni a rayuwa, wallahi ke ma bana sha'awa ya faru da ki. Bana yi miki sha'awar zawarci da lissafin aure. Dan ma Allah ya taƙaita gidan Alhaji Muktar baki haihu ba. Wannan dalilin yasa nake ta dannarki. Ki yi haƙuri ki zauna, kowace mace tana da ƙalubale. Na ce, Anti Yagana, kada ki ce na ki jin magana ki, wallahi na fahimci abin da kike gudu. Amma dai dan girman Allah wannan karin ki ƙyale ni da mutumin nan. Kada ki shiga ciki, ki ja bakin ki ki shiru kawai ki zuba min ido. To wani shiri zaki a kansa? Kin san dai shi namiji ne, ke kuma mace ce. Tunda kuma ya ce ya mai da ke, ba fa yadda zaki, dole haƙuri ne naki. Na sani Anti Yagana, ba shirin da zan yi a kansa, amma ba zan koma ba kamar yadda yake tsammani wallahi, sai ya tako ƙafarsa garin nan. Ta gyaɗa kanta tana ɗan murmushi, ta ce, abu mai sauƙi ne ai, tunda yana son ki ai zaki gan shi kuwa. Ban ce mata komai ba, ta kama hanya ta fice daga ɗakin. Dan cikin dare na kammala shirye-shirye na, da haka gari na wayewa na fito a kinsa da zumar ɗaukar hanya. Tunda ɗakin da nake yana da ban ɗaki, ban fito ba sai da na shirya tsaf tukunna. Gaba ɗaya suna falon ana shirin karyawa, har da mai gidan a zaune bai fita ba. Dama ba kasafai yake fita da wuri ba idan Juma'a ce. Fitowa ta ta ɗauki hankulansa gaba ɗaya. Na gyara yanayina don bana so ta dakatar da ni daga ƙudurin da na yi. A tsanake na ce, Anti Yagana, na shirya fa, zan tafi kamar yadda muka yi magana jiya. Wallahi da gogo na kwana a cikin raina. Tana kallo na ta ce, to kin gaya mijin naki dai? Eh, kawai na ce mata a taƙaice. Yadda ta zuba min ido shi ya tabbatar min da cewar bata yarda na sanar da shi ba. Yusi yana gefe a zaune yayi na rai na rai da ido, saura kiris ya fashe da kuka. Dan tun jiya nan da na mare shi bai zo wajen da nake ba. Kallo ɗaya ne masa na kawar da kaina, domin ina so na horar da shi akan abin da ya aikata, ko dan gaba ya kiyaye furta abin da ba shi kenan ba.
Cikin siga zolaya baban su Fadila ya ce, "Madam, ba gaisuwa ne, ko na yi wani laifin kuma?" Cike da jin nauyi na ce, "Ya haƙuri, wallahi na ɗauka da na fito na gaishe ka. Gaba ɗaya hankalina ne baya jikina." Ya ce, "Amma dai kya bari dai ki karya tukunna ko sai ki tafi. Da za ki bari ma akwai motar da za ta tashi ƙarfe 11 na safe, sai na kira direban yanzu." Na ce, "Anya kuwa zan bari? Ai ka bar shi kawai. Zan iya shatar mota ma gaba ɗaya, babu damuwa." Cikin dai zolayar da ya saba ta sigar wasa ya ce, "Au, na manta Hajiya ce fa, uwar gida a gurin yallaɓai." Murmushi kawai ne na duba antiya gana tana tambaya ta yaushe zan dawo. Na ce nan da sati guda insha Allah. Zan dai kira ki idan zan taho ɗin. Bata ce komai ba ta fara tsiyaye kunun gyaɗa cikin wani ɗan madaidaicin flas tana faɗin, "Ki tafi da shi, ko a mota sai ki ɗan kurɓa. Kina sauka dai ki kira ni." To shikenan insha Allah. Hanya fita na kama, na ji muryarsa har tana rawa yana cewa, "Mama, ki gaishe mini da gwaggwan." A taƙaice na ce za ta ji insha Allah. Na yi saurin ficewa da addu'a ɗauke a bakina. Yana fita a raba gidan na ci karo da suka rage zaune a bakin ƙofar masaukinsa yana waya. Ɗauke kaina ne na sake haɗe raina sosai. Ya zubo min ido, ina kallonsa ta gefen idona. Ban tanka masa ba na kama hanyar fita, sai ya taso da sauri ya biyo bayana da wayar a kunnensa. Da mai gidansa yake waya, saboda yadda yake yin ƙasa da murya cikin ladabi kamar yana kusa da shi. "Ranki ya daɗe, barka da asuba." Na ji muryarsa dab da ni. Na juya ina dubansa. Ya biyo bayana da wayar a hannunsa. A taƙaice na ce, "Barka dai suka rajo, ya kake?" Ya ce, "Alhamdulillah. Idan ba matsala ina iya miki rakiya? Dan yanzu muka gama waya da oga ya ce na biyo bayanki." Cikin jin haushi na ce, "Makauniya ce ni da zaka biyo bayana? Ko kuwa ban san gari ba?" Ya girgiza kai cikin ladabi ya ce, "Ko ɗaya, kulawa ce da kuma bin umarnin mai gida." Na ce, "To ka kira shi ka gaya masa na ce ba na son kulawar. Wannan wace irin masifa ce ne?" Sai ya tsaya ya yi saroro. Na ja tsaki na fara tsaye da abin hawa, shi kuma ya fara lalaban wayarsa da sauri. Ya kara a kunne yana faɗin, "Eh, to ga munan dai ni da ita a bakin titi tana tsaye da mashin, tana tare da ƙaramin akwati." Ina jin sautin muryarsa amma ban ji abin da yake cewa ba. Daidai lokacin a daidaita sahun da na tsere ya fakin. Na yi saurin shiga, shi ma da sauri ya zagaya ya zauna a kusa da direban. Shi ko ya ja babur ɗin ya hau titi. Takaici kamar ya kashe ni. Ni wulaƙanta mutum ba ɗabi'a ta bace, kuma bana so na fara akan mutumin nan. Dan da na lura shi ma yana gyara hanyar cin abincinsa ne. Kuma duk umarnin da aka bashi dole ya bi. Ban ce masa komai ba har muka isa tasha na fito. Shi ma ya fito da kuɗi ya biya direba, ya zo yana ƙoƙarin karɓa akwatin hannuna. Na ce, "Kira mini ogan naka a waya." Da sauri ko ya fito da waya daga gaban aljihunsa ya kira shi ya miƙo min wayar kafin ya ɗaga. Na matsa can wani gefe daban inda babu hayaniya sosai. Duk da safiya ce amma tasha a cike take da jama'a. Yana ɗaga ya fara da cewa, "Suka yi rajiya akai. Na gaya ma duk inda ta sa ƙafarta ka ajiye taka a nan. Ka kula sosai, ka ji ko?" Na ce, "Ba shi bace, ni ce Amina." Sai ya sauke ajiyar zuciya ya furta, "Ina kika ajiye wayarki ina ta kira baki ɗaga ba?" Lokacin da ya kira tana handbag ɗina kuma na ji kiran, ina sana ban ɗaga ba. Na ce, "Tana hannuna wayar, ba ni da lokacin ɗaga ne." "Oke, na ji, ina za ki je da sanyin safiya haka har da akwati? Kin san duk inda kika nufa biki tsira ba, tunda aure na yana wuyanki. Shi yasa kenan ka ba da tsaro na saboda kada na gudu yawon bin maza ko?" Yayi shiru bai tanka ni ba. Na ce, "Idan kana kan layi, to dan Allah ka umarci wannan gardin da yake bi na a baya ya koma, ko kuma ya tattaro ya dawo ƙarƙashin aikinka. Dan ban ga amfanin zamansa a gidan mutane ba, face ɗora musu nauyi da yi. Domin ni dai na gaya maka ban mai ba, har abada zama ya ƙare a tsakaninmu." Hankalinsa a kwance ce, "Mutanen gidan ne suka ce miki sun gaji da shi saboda yana ɗora musu nauyi? Ko kuma share kika musu?" Da sauri na tara numfashinsa. "Sai sun faɗa sannan za a gane yanayin rayuwa? Ya za a yi da baligin mutum kamar wannan? Ka zo ka ajiye shi a gidan mutane da sunan ba da tsaro. Akwai wani tsaro ne wanda ya wuce wanda Allah yake ba mutum kafin a haife ni?" Zan kira antiya ganin na ji, shin da yawunta ne kike faɗin hakan? Na san halinta da karamci, ba za ta ci zarafin baƙo ba. Jan abin da ya ce sai jikina ya ɗan yi sanyi. Na san halinsa tsaf, zai iya kiranta ya tambaye ta. Kashe wayar ne ban tsaya sauraron abin da yake cewa ba. Kafin na miƙa masa abasa ya ƙara kira. Wannan karan na ɗaga cikin tsare gira. Da kaurarriyar murya da babu wasa a ciki ya furta, "Ki gaya min ina kika nufa. Domin na ji hayaniya da ƙarar ababen hawa. Hala kina cikin tasha ko?" Na ce, "Eh, ina tasha. Kuma na nufi Kano ne da duba jikin gwaggo da izinin Allah. Zan kuma biya na gaishe da Hajja." Ya sassauta yana faɗin, "Na amince dai ki je ki duba gwagwa, amma ban amince miki zuwa gurin Hajja ba. Ke kwata-kwata ma bana son a san kin shiga garin Kano. Ki zauna a gidanku kawai. Kwanaki 2 zan gama yi muku shiri.
Sai ku biyo jirgi ku dawo gida gaba ɗaya. Na ce gaskiya ba zan iya shiga garin Kano ban je wajen Hajja ba, sai dai ka yi haƙuri. Kai tsaye na faɗi haka, domin a karan farko na fahimci akwai abin da yake ɓoyewa. Dama na san duk abin da yake faruwa ba ta sani ba. Ya sake sassauta murya cikin sigar rarrashi ya ce na ji ki je, amma kada ki gaya mata duk abin da ya faru. Sanin kanki ne ba ta da lafiya. Na ce ai ta inda aka hau tana ake sauka yallaɓai. Ai ba auren 'yar tsana muka yi ba, sai da waliyai da shaidu suka shaida. To me zai sa kuwa a ɓoye masa saki? Yana da kyau ta sani yanzu saura igiya biyu. Take diriri ce fara faɗin ki saurare ni ki ji. Na gaya miki wallahi muddin kika sanar da Hajji wani abu sai na saba miki. Kin ji na? Da tsaye ne ina jin wasai a cikin raina. Na tabbatar ta wannan hanya ma kaɗai zan hukunta abina. Ya yi ta kiran wayata ban ɗaga ba, da ya gaji sai ya kira ta yaron nasa. Kimanin minti 10 suna magana kafin suka gama, wanda ni kuma lokacin na gama da wani direba inda na ɗauki shatan mota guda na biya. Ya ƙaraso yana tambayar direba yadda muka yi, ya gaya masa ai na riga na biya. Ba tare da ya dube ni ba yake gaya direban cewa tare za mu tafi. Na dubi direban ina faɗin ni da na biya ka kuɗin mota umarni na zaka bi ko nasa. Cikin ladabi ya ɗan rasana da kansa ya ce ranki ya daɗe umarnin ki zan bi. Amma yana da kyau mu tafi tare da shi. Tunda yana tsaron ki ne. Kin san fuskar taki da ta mai gidan naki ba ɓoyayyu ba ce. Ni na yi mamakin maganin ki a cikin tashar nan. Jan haka yasa da sauri na buɗe motar na shiga domin san ban yi wannan tunanin ba. Yanzu sai abin ya zama magana a yi ta yayata a kafafen sadarwa. Na dubi suka rage da yake ta ƙoƙarin sanya akwati a bayan mota. Na ɗan leƙa ta taga mota a nutse, na ce ka je ka taho da UC, ina nan ina jiran ka. Yadda ya amsa da sauri shi ya tabbatar min da cewa bai kawo cewa dabara na shirya masa ba. Ina ganin ya shiga a daidaita sahu, na dubi direban da yake jingina a jikin motarsa, na ce ka shiga mu tafi. Na gama magana da shi. Ya koma, gobe zai biyo bayana da yaro na. Ya ɗan yi jim yana kallo na kamar bai yadda ba. Na ɓata rai tare da cewa kaga idan fa ba za ka je ba sai na fito na nemi wata motar. Menene haka ne? Ya buɗe mota ya shiga ya zauna a mazauninsa, jikinsa duk babu ƙwari. Haka ya kunna motar. Wani abokinsa ya zo ya tsaya suka ɗan yi magana. Kafin ya bar wajen, shi kuma ya ja motar muka fita daga cikin tasha. Sai sannan hankali na ya kwanta. Bayan mun ɗauki hanya sosai na kira Hamisu domin jin a ina aka kwana. Na san yadda mutumin na ya ruwa da tsaki a kan lamarin, to da wahala gogo bata kwana a asibiti ba. Ilai kuwa muna gaisa ya fara cewa yanzu nan na fito daga wanka nake shirin kiranki. Wallahi jiya wajen 10:30 na sami kira daga mai gidanki. Ya ce mana mota tana zuwa daga asibitin malam za ta ɗauki gogo. Babban likita zai duba ta sosai. In taƙaice miki dai gogo tana can, an ba ta gado, kuma jiki da sauƙi alhamdulillah. Na dawo gida ne ma don na yi wanka. Anta Amina ki ƙare mana godiya a wajensa. Lallai yana abin da ya dace da dukiyarsa. Wallahi Anta Amina ɗakin da aka kwantar da gogo daban yake da sauran. Ita kaɗai ce, ba hayaniya. Kuma tun daren jiya likitoci suke ta zare shiga duba ta. Jikina ya ɗan shika kaɗan, jin yadda Hamisu yake min bayani kamar ya fashe da kuka, sai godiya yake. Cikin raina na ce haushinka yake ji Hamisu, amma saboda iya taku da neman suna ya dabaibaye ka da alherinsa ta inda da wahala ka hangi kuskurensa. Na ce babu damuwa Hamisu, ai gogo ta wuce komai. Ni ma gani na a hanya insha Allah, da zarar na sauka zan kira wayarka. Babanmu na kira na gaya masa ina kan hanya. Na kira Sahura ita ma na sanar da ita. Daga nan sai na fara tunanin inda zan sauka. Ba zan iya zuwa gidan Hajja ba gaskiya. Gidanmu kuma babu space. Ɗakin da na zawarci umman su Saminu tana kiwon kaji. Kawai sai na yanke shawarar sauka a gidana na Kuntau. Yana na a kulle har yanzu. Shagon ne dai ake ta hada-hada a cikinsa. Dama mun yi da masa cewa idan aurensa ya tashi zai zauna a cikin gidan. To an samu tsaiko ne daga ɓangaren budurwar da yake nema. Babanta ya ce sai ta yi karatun likitanci, shi kuma ya ƙi ya canza wata, ya dage sai ita. Yanzu dai an kai kuɗi an sa rana shekara 3. Mun ci shekara 1, yanzu saura shekaru 2. Sake kiransa ne a karo na biyu na umarce shi da cewa ya sa yara su wanke gidan su gyara shi sosai. Shekara kusan 2 dole a samu datti. Ya bani tabbacin cewa kafin na sauka za a kammala. Ko da muka isa ban fito ba, saboda ina gudun idanun mutane. Can tsallaken titin da muke na hangi masu sai da abaya da hijab da niƙab. Na fito da kuɗi na cewa direban ya je ya siyo min niƙab. Ya kawo min na rufe fuskata, sai ƙwayoyin idanuna kawai ake gani. Na kira Hamisu na sanar da shi. Minti 30 a tsakani ya ƙaraso akan sabon babur ɗinsa da ya saya. Na fito daga mota ina yi wa direban sallama, shi kuma sai risinawa yake. Har na hau babur ɗin na ce da Hamisu ya dakata. 5,000 na sake bashi, bayan kuɗin motarsa da na biya shi tun a tashar garinsu. Ya dinga godiya kamar ya ari baki.
Har dai Hamisu ya ja babur ɗin ban daina jiyo sautin muryarsa ba. Mun hau titi sosai, ya ce, "Anti, ina za mu je ne? Gida zan kai ki ki huta ko kuma asibitin zan wuce da ke?" Na ce, "Hamisu, kai na asibitin na fara duba jikin Gwaggo, hankali na ya fi kwanciya." Yana yar dariya ya furta, "Gwaggo fa jiki alhamdulillah, wallahi yau ta ci abinci sosai, kuma ta ɗan taɓa hira, amma dai yanzu da na fito daga asibitin bacci take." Na ce, "Fara kai ni dai na gaya jikin nata yake." Ya ce, "To anti, Yusuf fa, a ina kika baro shi? Can wajen su anti ya gana?" Na ce, "Eh, can na baro shi Hamisu. Amma na so kin taho da shi anti, ko dan gwaggon." Na ce, "Ai wataƙila wani satin anti ya gana ta zo, na san kuma tare za ta zo da yaran. Ni kaina tafiya ai ba ta shiri ba ce, shi ne dalili." Na gaya masa haka ne don magana ta mutu. To alhamdulillah, yanayin yadda na ga jikin gwaggon alhamdulillah ya yi sauƙi sosai. Mun ɗan taɓa hira kaɗan, duk da ba sosai murya take fita ba, amma dai ina fahimta abin da take cewa. Bacci ya ƙara surata. Likitan da yake kan duti a lokacin ya tabbatar mana da cewa hakan shine samun lafiyarta, domin a hankali duk sai ta rama bashin baccin da ta ci.
To, ashe dai zama bai ƙare tsakanin Amina da Taja ba. Haba, har na ɗan ji dama-dama. Amma fa har yanzu akwai matsalar ba za su iya haihuwa ba, tunda jininsu zai iya ba da sikila. Anya iyaka auren Amina kenan? Anya daga ƙarshe ba sai ta bar gidan Taja ba kuwa? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.